الحمد لله رب العالمين، من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su kara tabbata ga Allah, tsira da aminci su kara tabbata ga Annabi Muhammad da alayensa, sahabbansa da waɗanda sun kabi su da kyautata har zuwa rana ta ƙarshe. Bayan wannan, muna jaddada godiya ga Allah wanda ya kai mu yau 10 ga watan 3, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau tana da shekara 1448, wanda wannan ya yi daidai da yau a 23 ga watan 8, miladiya shekara ta 2026. Allah ya kaddare mu da sake haɗa cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin gidan su margayi Alhaji Ibrahim Jadi a Kwanga. Muna neman Allah ya gafarta mu Alhaji Ibrahim Jadi a Kwanga da sauran 'yan uwa musulmi waɗanda suka riga mu rasuwa. Bayan wannan, muna karatu littafin mu na Masailul Jahiliya. Kamar yadda kuka riga kuka sani, mun tsaya mas'ala ko mas'ala ta 30. Yau za mu tashi mas'ala ta 31 daga cikin mas'alolin jahiliya. Allah shi taimake mu. Mala ya ce yana daga cikin al-mas'alatul hadiyatu was salafun, mas'ala ta 31, adawatuhum lid-dinil haqq. Su ahlul jahiliya suna yin ƙiyayya da addinin gaskiya, wa mahabbatuhum lid-dinil batil, kuma suna so ga addinin ƙarya. Duk wanda ya siffanta da irin wannan siffa, to shi ma yanzu ya siffanta da siffa ta daga cikin mas'ala ta jahiliya wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sawa musu akai. Mala ya ce wa hiya min a'jabil ayat aidan. Wannan ita ma tana daga cikin mahi ban mamaki na ayoyi, kuma abin mai ban mamaki cewa su yi ƙiyayya da addinin gaskiya amma su koma suna soyayya ga addinin ƙarya. Ma'adatuhum ad-din alladhi intasabu ilayhi ghayat al-adawa, yadda zaka ga suna ƙiyayya da addini wanda sun ka danganta kansu gare shi, kuma ƙiyayya wadda ta kai matuƙa. Yanzu dukkaninmu gaba ɗaya muna danganta kanmu ga wani addini na musulunci. To addinin musulunci kuma menene, ina maɓuɓɓuga ta? Shine Alƙur'ani da hadisi bisa ga fahimtar magabata. To yana daga cikin matsala ta jahiliya waɗanda zaka ga suna ƙiyayya ga wannan addinin, wa addinin na musulunci wanda aka kira akan Qur'ani da sunna bisa ga bayanin magabata. Wa muhabbatuhum lid-din al-kuffar, kuma zaka ga suna so ga addinin kafirai. Alladhi aduhum wa adu nabiyahum wa fi'atahum, waɗanda sun ƙi su, sun yi ƙiyayya da su, sun yi ƙiyayya da annabinsu, kuma sun yi ƙiyayya da jama'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam gayatul mahabba, kuma zaka ga sun kai matuƙa ga son su. Kama fa'alu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sun ka aikata game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, lamma atahum bi dini Musa alaihi salam, sadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da annabi da addini irin na Annabi Musa alaihi salam, wattaba'u kutubas sihr, amma duk da haka sai suka kibin wannan, sai sun kabi littattafan sihiri. Wa hiya min dini ali fir'auna, kuma waɗannan littattafan na sihiri, kaga littattafai na waɗannan aka tsara bisa game addinin jama'at Fir'auna. To mala ya ce min masail ahlul jahiliya allati khalafahum fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin mas'alar jahiliya wanda manzon Allah ya saba musu a ciki, ma'adatuhum lidinihim alladhi umiru bi ittiba'ihi, yadda suka kiyayya da addinin da an umurce su da su bi shi, wattiba'ihim lidini aduwwihim, kuma sun ka bi addinin makiyinsu. Iz ma'lumun anna al-yahuda, domin sanannen abu ne cewa Yahudawa kanu ala dini Musa alaihi salam, ai Yahudawa suna taya ne akan addinin Annabi Musa, wa anna aduwwihim huwa Fir'aun wa al Fir'aun, wanda an makiyin kuma Annabi Musa da mutanen da suka ima da Annabi Musa shine Fir'auna da mutane ne, allazi kanu yasumunahum su al'azab, waɗannan mutane sun kasance sun ɗanɗana ma Annabi Musa da mabiya ne mummunan azaba. Yuqatiluna abna'ahum, sun kai ta kakkashe ƴaƴansu maza, wa yastahyuna nisa'ahum, sun ka ƙyale ɗaya mata, wa yasta'milunahum fi aqsil harf, sun ka sa su ayyuka kaskantattun ayyuka.
Kai ila an ba'atha Allahu nabiyahu wa kalimahu Musa alayhi salam. Haka ake har Allah ya aiko dai, ana cikin irin haka sai Allah ya aiko annabi ne wanda shike kalim na Allah, shine Musa, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Fa khallasahumullahu ala yadihi, Allah ya tsamar da waɗannan mutane ta hanyar hannun Annabi Musa, min aduwwihim, daga maƙiyansu shine Fir'auna da maƙiyan da mutanensa. Wa azzahum bihi wa akramahum, Allah ya sa sun ka zama mabuwaya, Allah ya sa sun ka zama masu karama, masu ɗaukaka ta sanadiyar an aiko musu Annabi Musa. Wa khazala aduwwihim wa agharaqahu, Allah ya kunyatar da wannan maƙiyin nasu shine Fir'auna da jama'arsa, Allah ya nutsar da shi. Wa hum yanzuruna ilai, ga su saman tudu sun wuce suna gani an nutsar da Fir'auna. Wa qarra ayunahum bizalika, Allah ya nutsar da idanun Annabi Musa da mutanensa ta sanadiyar sun ga yadda Allah halakar da Fir'auna. Wa kana fi tawrat alladhi baina aydihim, to ya kasance cikin at-taurat da aka hannuwansu, wa hiya kitabullah alladhi ja'a bihi Musa alaihi salatu wassalam, wanda ita at-taura littafin Allah ne wanda Allah ya bayar da shi ga Musa, Musa ya zo da shi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. To a cikin ta kana fiha awsafi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai sifofin annabi, wal amru bi ittiba'ihi, kuma cikin ta an ba da umarni an ce a bi shi. Cikin ta da kasa cikin Qur'ani wannan ya zo haka ya zo ciki. Allah ce wa huwa annabiyul ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat. Annabin nan ummiyin nan sun same shi duk siffofi ne da suna ne maktuban rubuce inda fit tawrat wal injil, cikin at-taura da injila. Ya'muruhum bil ma'ruf, kuma an haɗa musu wannan manzo in ya zo zai umurce su da aikin alkhairi, wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yahrumu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ni ya zo ya musu, amma kun san wannan sai suka kibin addinin gaskiya, tare da haka kuma suka bi addinin mata, suka zan ba su son addinin gaskiya, kuma sun ka zama suna son addini na ga. To wallahi yanzu kaga wannan siffar da muka karanta, da yawa masu danganta kansu musulmi na, amma addinin gaskiya ya za a samu a ce an yi musulunci na gaskiya, a ce an ciro shi daga maganar Allah da maganar manzo ne bisa ga fahimtar magabata, ko ba haka ba? To yanzu akwai waɗanda ka ƙiyayya da masu irin wannan da'awa ko babu? Tare kuma sun ce ya Kirista na, ko sun danganta ka suka ce musulmi na. Musulmai suka ce, amma kuma ba su da ƙiyayya sai da wani addini, addinin waɗanda ka cewa a'a sun ce masu musulmi, amma cikin addinin na musulunci waɗanda aka kira gaskiya su suka ce mi su sun ka koma wannan addinin masu irin wannan ita suka ƙiyayya da wannan da'awar. To can kasa shi na ya ce walamma kafaru bi Muhammadin kanu kafirina bi Musa alaihi salatu. Lokacin da sun kai kafirce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai kasance ai sun kafirce ma Annabi Musa, wa bi kitabihi alladhi huwa at-taurat, kuma sun kafirce ma wannan littafin da yake shi at-taurat da an ka bashi. Fa kafaru bit taurat allati innahum a taurat da a wurin sun kafirce mata. Akwai da yawa waɗanda sun kafirce ma kiran da waɗanda ka kira bisa ga Qur'ani da sunna kai da magabata. To sai zan wannan ma hatta littattafan da suka ce sun iman da su, sun saba musu, sun saba musu akan wannan kiran da suka yi. Allah Ubangiji ya samu dace. Min ajalil hasad li Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma zaka ga shi wani abin da sa ɗaya ke bi addini ba wai don wani ba, don hasada da tsakani ne da mai wannan wa'azi. Wani ka san da yanzu misali duk wanda misali irin su Malam Ja'far suka kira ya kibi kawai don me ya kibi? Wallahi don hasada, don ya san abin nan wallahi an haɗe shi bisa ga gaskiya, bisa ga haƙƙi, don hasada. To yanzu misali mi ka gani ga wanda ya zo yana suka irin Malam Ja'far, kuma ya ce makai ne shi dan Tijjaniya ne, tare da kuma Ɗahir Bauchi, Shek Ɗahir Bauchi ya yabe shi, shi ya yabe shi. Kaga shi yanzu kawai ba abin da yasa bai yabo, hasada. Allah ya kare ku. Wastabdilu tawrata bi kutubi sihir, sun ka canza at-taura da littafin tarihi, allati hiya dinu aduwwihim fir'auna, wanda kuma waɗannan littattafan na sihiri addinin makinsu ne, shine Fir'auna. La'anna sihira kana fashiyan fi qaum fir'auna, domin shi da sihiri ya watsu cikin mutanen Fir'auna. Fatarakul wahaya almunazzal, ba haka sai sun ka bar wahayin da an ka sauka musu. Wa akhadhu bis sihr alladhi kana alaihi aduwwihim, sai sun ka kama wannan sihiri wanda yake shine addinin makinsu. Wa hadha min al ajaib, mala ya ce kaga yana daga cikin abin mamaki.
Yaqulu Allahu azza wa jal, Allah yana cewa walamma ja'ahum rasulun min indillahi, lokacin da manzon nan ya zo musu daga wurin Allah, musaddiqan lima bayna yadayhim, wanda yana gaskantawa da littattafan nan da aka tare da su, musaddiqun lima ma'ahum, yawwa, yana mai gaskantawa da littattafan da aka tare da watsi da littattafan nan, ma'ana hukuncin da a cikin littattafan, ma'ana a Taura da Injila na siffa Annabi, sai sun kai watsi da shi, ka annahum la ya'lamuna, kan ba san cewa akwai siffa Annabi sallallahu alaihi wasallam ciki ba. To har yanzu sai a zo ana faɗin Allah ya ce kaza, manzo Allah ya ce kaza, saboda abin yayi nauyi ga mutane sai su yi watsi da wannan abin, kuma gashi cikin littafin rubuci. To wannan duk yana daga cikin mas'ala wadda take matsala ta jahiliya. Mu dawo, tunda ba dukkanin kwari sharhi ba, mu ci gaba ga matsala ta gaba. Al mas'alatu saniyatu was salasuna. Mala ya ce mas'ala ta saniyatu was salasuna, mas'ala ta 30 da nawa? Da biyu daga cikin mas'alolin jahiliya. Kufruhum bil haqq, suna kafirce mu gaskiya, allazi ma gairihim, wanda ta zo daga wani su, su ba gare su ba. Ko yayi fa gaskiya in ta zo daga wani su sai su kafirce mata, ba su yarda da ita ba. Mimman ya ce la ya hawainahu, daga cikin wanda ba su so, in dai ta zo ga hannun wanda ba su so, gaskiya ta fa, amma tunda dai shi wanda ba a so shi na haɗe ta, ba za a karɓe ta ba. Wannan yana daga cikin matsalar jahiliya. Don Allah yanzu faɗa min wata ƙungiya ko wasu al'umma daga cikin al'umman Najeriya da sun ka tsallake wannan matsala ta jahiliya. Don Allah mu yi ma akan adalci. Idan Ɗahiru Bauchi, Malam Ɗahiru Bauchi ya faɗi magana kuma ta gaskiya ce, tunda mu yan ɗari yan izala ba mu so ne, don Allah za mu riƙa al'ada fa nika ba wai ina wani al'adance mu za mu riƙe ta. Amma da za a ce wani ƙarami ƙaramin ɗalibi ya kwaɗe ta cikin waɗanda kaka so, su malaman kuna, za ka yi mi za ka da ita. Su kuma yan ɗariƙar, da Allah a yi tsakanin da Allah, saboda ba su son ahalus sunna, da ahalus sunna za su faɗi abin da sun faɗi gaskiya ne kuma, don Allah za su riƙa ɗariƙa fa, wayan shi'a fa, abin da an ka ce malama ahli suna sun haɗi wanda yake daidai na haka yake Qur'ani da sunna na da bayanin magabata, za su riƙa? Wannan duk matsala ce ta jahiliya. Kai mu dawo ma cikin gida, hatta cikin gida ma akwai maganar da malam wani abin da ya kawo gaskiya ne haka yake. Yanzu magana ga aka ta magana ta su Musa Lukwa, ana ta ya kawo hadisin da wasu ta iya hadisin ya inganta, ya zo cikin Musulun, amma kuma kaza, amma kuma kaza. To kusan duk matsalar ga inda take yau, da za a ce akwai wasu malamai da su ana son su, suna son ka faɗe ta, to za ka gabata yi ma mutane nauyi wadda ta yi nauyi ga wanda ya faɗe ta don shi ba a so ne ya faɗe ta. Misali da misali na nika bugawa, to ba wai ga matsalar ɗaya mun muka magana akan ta ba, duk matsala ta addini in gaskiya duk wanda ya faɗe ta, babu ruwanka da alaƙa cewa baka so ne ko wannan kana so ne. Don in ka gina akan haka nan zaka shiga cikin banna. In dai don kana so na duk abin da na faɗi ka yarda da shi, tana sai in faɗi abin da ba daidai ba kuma sai ka tai akai ne. To shi ko don bai to baka so ne, shi ko in ya faɗi abin da daidai, to matsala ta jahiliya. Allah shi kare. Muna da duk waɗannan matsaloli ko mala ya ce kufruhum bil haqq, kafirce mu gaskiya, idza kana ma'a man la yahwainahu, in dai gaskiya ta kasance tare da wanda ba su so, in ta hito daga hannun wanda ba su so na, to ba za su yi ta matsala ta jahiliya. Kama kala ta'ala, kamar da Allah madauki sarki ya ce, wa qalat al yahudu, Yahuda sun kace mi sun kace laysat nasara ala shay'in, wala nasara ƙarya ta ba bisa ga addini suke ba, nasara ba su da addini. Wacce nasara ba su da addini? Yahud. Su kuma Allah ya ce wa qalat nasara laysat al yahudu ala shay'in. Su kuma nasara sun nasara su ma sun ce Yahuda kuma ba su da addini, Yahuda sun ce nasara ba su da addini. Wani ba me yasa su yahudu wa nasara sun kace yahudu ba su da addini, nan kuma Yahuda sun kace mi nasara ba su da addini? To me yasa? Saboda ke yadda tsakanin su. Yanzu ka duba yan ɗariƙu da Allah, tsakani da Allah, me suka ganin majority, me suka ganin waɗanda a ahli sunna ba su da addini? Waɗanda ayan izala me suka ganin yan ɗariƙa?
'Yan Shi'a mi suka ganin ahlus sunna? 'Yan alqur'ani ne mi suka ganin ahlus sunna? Kaga su kuma ahlus sunna mi suka ganin 'yan Shi'a? To komawa yanzu wanda duk ɗauki haka kuma shi shina shi yasa zai saboda bai son wane, to duk abin da ya faɗi, to wannan matsala ta jahiliya ce. Wannan matsala malati min akhdar al masail, tana daga cikin mai haɗarin matsaloli. Wa hiya kufruhum bil haqq, shine suna kafirce mu gaskiya. Idza kana ma man la yahawaynahu, in dai gaskiya nan ta hito ga wanda ba su, ai la yuhibbunahu, shi haka ne ba su ne. Fa yatarkuna al haqq, suna barin gaskiya, alladhi ma'ahu, wanda aka tare da mutum, ta'assuban likarahatihim li shakhsin, wai dan ta'assubanci don kyamarsu ga wannan mutum. Shi abba aso, tunda ba a so ne abin da ya su kai. Allah ya samu dace. Don Allah yanzu akwai bambanci da matsalolin da gudana yanzu. Me yasa duk abubuwan da ahlus sunna ka faɗi? Wani bawan Allah ya lizimci kasan ɗin Malam Abdulrazzaq ya hayya haifan, kuma wallahi dan dariƙa na nan, inna lillahi, ya riƙe shi, ya riƙe shi, ya riƙe shi da kyau. To yana lizimta ta, kuma in ya zo makaranta shi na faɗa mallamin su. Akwai wani malami da kaza ce ya ta shi wa irin falalar da shi kawai ta kaza, ce wallahi wannan malami riƙe shi. Radda ya kawo mai kasaɗi ne wani kasa cikin kasa, sai malam ya kawo kalmar su yan izala. Daga nan ya ce daga yau ka tashi kuma duk abin da ya faɗi ka yi watsi da shi. Yanzu kaga ta'assubanci na shakhsiya na ya shigo ciki. Can da san da bai faɗi wannan kalma ba, abin da suka faɗi gaskiya na. To kaga shi na mala ya ce mana wai ta'assuban likarahatihim li shakhsin fa yatrakuna al-haqqa min ajalihi. Don haka saboda shi wannan mutum ta'assubancin da yasa tsakani dai da wancan, sai ya bar gaskiya. Wal wajibu alal muslim, don haka abin da wajibi ga musulmi, an yaqbal al-haqq mimman ja'a bihi, ya karɓi gaskiya kwato da ita. Li'anna al-haqqa dalatul mu'min, domin ita gaskiya batattar dabba ce ta mumini. Aina ma wajadahu akhadahu, duk inda ya ga abi tai dabba sane ka ta ɓace, duk inda ka ganta zaka barta ko zaka kama abika. To haka gaskiya ko ga hannun wata hito ka amsa, ma sadiqihi aw ma aduwihi, shin ga aboki ne, abokin ta ka gaskiya ta hito, ko ku ga makiyinka. La'annahu yatlubu al-haqq, domin mutum gaskiya haka nema. Amma idan kana yu'tabaru al-ashkhas faqat, an koma mutum an kula da shi, ni wani naka waɗi tun da shan wallan wani naka wa'azi, shikenan sai ka saurara. In wani na ba ka saurara, shi ma wani malami na faɗa haka da an ce mallam wani ka ta kai ka yadda. Fa hadha dinun ahlul jahiliya, mallan ya ce wannan addinin jahiliya na. Jama'a, muna da wannan ko ba mu da? Allah ya samu gyara. Wa misalu zalika, ya ce misalin wannan, ma zakarahu Allah an al-yahudi wan nasara, abin da Allah ya ambata an al-yahudi game da yahuda da nasara. Wa ma ahlul kitab wa ilmin, gasu suna da littafi, suna da ilimi. Fal yahudu rafadul haqqa, to kaga yahuda sai sun kai watsi da gaskiya, alladhi ma an-nasara, duk gaskiyar da tare da nasara sun kai watsi da ita. Wan nasara rafadul haqqa, kuma nasara sun kai watsi da gaskiya, alladhi ma al-yahud, wanda aka da yahuda. Kama qala ta'ala, Allah da kansa ya ce muna game da su, ya ce wa qalat al-yahud laysat an-nasara ala shay'in wa qalat an-nasara laysat al-yahud ala shay'. Wallazi hamalahum ala hadha, me ɗauke su ga wannan? Huwa hawa, son rayuwa, son rayuwa dai. Yace lamma kana al-yahudu yubghiduna an-nasara, lokacin da yahuda suka zo suna kiyayya da nasara, jahadu ma ma'ahum min al-haqq, duk abin da aka da suna gaskiya sai sun ka musanta shi. Walamma kana nasara yubghiduna al-yahuda, lokacin da nasara suka kasance suna kiyayya da yahudawa, jahadu ma ma'ahum min al-haqq, su ma sai sun ka musun abin da aka da su na gaskiya. Kuma Allah ya ce wa mai yatluna al-kitaba, alhali suna karanta littafai, sun san cikin littafin nan da waɗancan suka imani da shi gaskiya ne. Alladhi ya'muruhum bi qabul al-haqq, wanda wannan littafin nasu sun umurce su da su karɓi gaskiya. Allah ya ce kadhalika minana qala alladhina la ya'lamuna misla qawlihim, haka waɗanda ajahilai suna faɗa irin magana waɗancan. Kaga ashe jahilci na Allah ma ya danganta wanda ka irin waɗannan maganganu, kai kowa kai watsi da shi sai wanda ya riƙe ta yadda kake akan ta kowa. Falladhina laysa ma'ahum kitabun saru ala hadha al-manhaj, kullu da'ifatin tukaffiru al-ukhra, kowace jama'a zaka ga tana kafirta wata, wata jihadu ma ma'aha min al-haq, duk abin da wacce take akan shi na gaskiya za ta kuma tana musulmi. Wal hasil, abin da ka faruwa, annal wajibu ala al-muslim, abin da wajibi ga musulmi, Tajannubu sunnatul yahud, mutum shi nisanci sunnar Yahudawa wan Nasara da wala mutum shi nisanci wannan hanya. Wa hiya al-kufru bil haqq, shine kafirce mu gaskiya, idan kana ma'a man la yuhibbu, in dai ga wanda bai so na ya kwaɗe ta. Da yawa sun san wallahi abin da Ahlus Sunna suka kira akan shi gaskiya na, amma abin da yasa ya kirkun wannan, me yasa bai so su? Shi ya tsane waɗanda sun ka faɗi wannan abin. To wannan sa hanya ce tawa ta Yahudu da Nasara. To wajibi na mutum wa misla hadha ma huwa mawjudul ana. Mala ya ce kamar abin da aka samu yanzu, idza kana ta'ifatun aw jama'atun tubghidu ahad al ulama. Kaja ko idan an ka samu cewa da mala ya ce yanzu zaman da ake ciki, idan idza kana ta'ifatun, idan wata jama'a ta kasance, aw jama'atun, ko wasu jama'a, tubghidu ahad al ulama, tana ƙiyayya da wani mallami, fa innahum yarfaduna ma ma'ahu min al-haqq, duk abin da aka da shi ne gaskiya, abin da duk ya zo da shi ne gaskiya, za a yi miri, za a yi wace da shi. Inda duk wata jama'a suna ƙiyayya da wata magana, kahin misali wannan magana ta ƙabiyar nan da aka ta magana kanta, akwai malamai da dama sun haɗe ta, amma ba su tashi hankali ba. Ba ni ina magana ni a kanta ba, ni ina magana ba ta zan tashi hankali ba sai da wanda ba a so ya yi mi ya kwaɗe ta. Jalo Jalingo ya yi ta magana a kanta, wanga Mansur Sokoto ya Malam Mansur Sokoto ya magana a kanta, malam wa malam wa Malam Sani Rijiyar Lemu, wani na duk sun yi magana akan hadisin ga. Amma misali bai zan tashi hankali ba wanda aka gani har jini jini zai gudana, sai da wanda wata jama'a ba ta so ne ya kwaɗe ta, inda wasu jama'a irin waɗanda ba su ne sun kamar su. Ai da ba a haka ba, da ba don muna da al'amari na jahiliya ba, haka ya kamata yi ba. Da ya kwaɗe ta, sai a zo malamai su zamna yadda kai mata fassara ga cikin magabata wanda ka akwai wanda suka fassara ta haka nan. To tsaya kai yanzu ya ce akwai ya kawo, to mu ma muna da magabatan da suka sun yi tawilin ba a cewa haka nan, ba shi aka nuni ba. Sai a ce to don Allah ta babin ladabi me ya kamata a ɗauki taka fahimta ko kuwa ga kaga wannan an ta da batun jahiliya. Amma cewa in matsala ta zo ko in gaskiya ta zo daga hannun wane, mutane za su auna cewa wannan tun ba su ne ai watsi da ita, wannan matsala ce ta jahiliya. Malam ya ce fa innahum yarfaduna ma ma'ahu min al-haqq fa yahmiluhum bughduhum li hadha al-alim, kiyayya da suke da wannan malami sai ta kai su ala an yarfadu ma ma'ahu min al-haqq, su watsi da duk abin da aka da shi na gaskiya. Wannan kiyayya da kuka yi da malami sai ta sa yau duk alkhairin da aka da shi an yi watsi da shi. Wa an yu'attimu alaihi wa yuzahidu fihi wa yuhadhiru min mu'allafatihi. Malam ya ce za a tsananta maganganu game da shi, za a ma guje mai, kuma za a yi sauna game da littafan da ya rubuta, ‘yan malamin da ya rubutu na wa min ashradatihi, kasusuwan da duk yayi duk za a takatan, za a hita batun shi, walau kana haqqan, kuma ko da abin da ya faɗi gaskiya na sina. Malai ce to limaza? La li shay'in illa li'annahum la yuhibbuna hadha ash-shakhs. In ka tambaye su, babu wani abin da yasa, wai kawai shi wannan malami su ne abba su yi. To wal wajibu alayka, abin da an wajibi a gare ka ayyuhal muslim, an taqbal al haqq, ka karɓi gaskiya, wa in kana ma'a man la tuhibbu, ko da ko ga wanda baka so na tattau kai ne, sannan ka hita daga matsala ta jahiliya. Kun jiya ɓangaren Kaduna, in Jingir ya kwaɗi ko malaman da a ɓangaren nan in gaskiya sun kwaɗi, karɓa. Kun jiya ɓangaren Jos, ɓangaren Kaduna, malamin da duk ya kwaɗi abin da ya kwaɗi in gaskiya ko me, ku karɓa. Kun jiya yan Izala, in yan ɗariƙa sun ka faɗi abin da gaskiya ko me, ku karɓa, wanda ba gaskiya ba bar watsi da shi. Kun jiya yan ɗariƙa, idan yan Izala sun ka faɗi abin da gaskiya ko me, ku karɓa, in ba su yi ba, ba daidai na ba, kuma abin da suka faɗi ba daidai na ba, kuma ku bar musu abin su. Wannan duk wanda baka ga shi na haka ba, wallahi tallahi ko ya ce Ahlus Sunna na ƙarya na nan, ya so a sunna ya koma yana matsala irin ta jahiliya. Don Allah ku haɗa min cikin mu tsallake wanga, wa tsallake wannan tarko. Wal wajibu alayka ayyuhal muslim, ya ce wa in kana wala takunu al adawat ash-shakhsiyya wal ahwa an-nafsiyya, kada ka yadda kiyayya ta tsakanin mutum da mutum, shine adawa ta shakhsiyya.
Irin adawa ta mutum kai ta shi so ne ɗaya ba kai kuma da son rai biyar son rai mani'atun min qabul haqq ta zama ta hana ka karɓar gaskiya. Kasan shi wani yanzu kamar yanzu Malam Umar ka bakan ba mu wasu yadda sun ka zo masallaci, amma sai sun ka ga wani limamin da zai ba da sallah, liman wani na, sun ka buga mashi ɗinsu sun kai gaba. Kaga yanzu nan shi abin da zai faɗi kun tsaya kun san gaibi, in ma duk ya ta faɗi abin da ba daidai ba, yau kuɗu da zai yi ba daidai ta ba misali, kaga ba ku sani ba, ko ba haka ba? Yanzu na in ka duba kaga ƙiyayya ta shakhsiyya, ban son wane ne, in dai wane na, in dai na sani wane shi zai fara sallah, to ni ba zan tsaya nan ba misali. Don me? Abin da zai faɗi ni ban yarda, ban karɓa. To kaga wannan jahiliya ce. Wa nabi sallallahu alaihi wasallam lamma ja'a al yahudu, kudiba wa annabi lokacin da Yahuda sun ka zo masa, wa qala, sai ya ce innakum tushrikuna, ku kuna yin shirka. Kai Yahuda, kuna shirka. Taquluna, kuna cewa ma sha Allah wa sha Muhammadu, saboda cewa da kuka abin da Allah ya so Muhammadu ya so. Yace nan kun zama shirkai. Nan na kuma aka ta karaji in ka ce ba a cewa don Allah don annabi, ba ka cewa don wa in ba don Allah da wani ba, a'a, sai dai ka ce in ba don Allah sannan wani. Yace ciwon da kuka yi Allah da abin da Allah ya so kuma Muhammadu ya so. Wa amara an yaqulu, sai ya umurce su ya ce su ce masha Allah wahdahu, sai dai abin da Allah ya so shi kadai. Wala yaqulu masha Allah wa sha Muhammad, ya ce da su ce abin da Allah ya so annabi ya so. Fa annabi sallallahu alaihi wasallam qabala hadha al-haq wa amara asa'a. Lokacin da sun ka zo su Yahuda suka ce mu annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qala, sai ce innakum tushrikuna wa taquluna ma sha Allah wa sha Muhammadin. Sai ya umurce su ya ce su ce ma sha Allah wahdahu, da su ce ma sha Allah wa sha Muhammadu. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi wannan gaskiya kuma ya umurci sahabbai ne da su Yahuda sun ka yi ma annabi wannan gyara cewa ai su mutane ne na cewa masha Allah wa sha Muhammadu misali. Sai annabi ya karɓi wannan gaskiya kuma ya umurci sahabbai ne bai tarkil hada su bar wannan kuskure da yau da akwai mu cewa masha Allah wa sha Muhammadu. To ga hannun wa annabi ya karɓi gaskiya? Mushrikai Yahudawa. Ya karɓi gaskiya ga hannun Yahudawa. To don me za a cewa mutum ko ba Yahudi na inda ya kwaɗi gaskiya ai zaka karɓe ta. Wa kazalika, haka kuma alladhi ja'a annabi sallallahu alaihi wasallam min ahbari yahud, wanda ya zo daga cikin malaman nan na Yahudawa. Wa qala, sai ya ce inna Allaha ya dawi samaa bi yaminihi, ya ce Allah zai nade a sama da hannunsa na dama, wa yahmilul jibala ala asbu'in, Allah zai ɗauke duwatsu duk bisa yatsa, wal ardina ala asba'in, kuma zai ɗauke kuma ƙasa shi aza ta bisa yatsa, ila akhir al hadis. Fa annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan malamin nasu na faɗin haka, sai annabi da haka sai ya yi dariya, hatta badat nawajizu, wa sai da zagagai ne sun kawai ta ga hili, tasdiqan li hadha al habar hibar. Annabi ya gasganta wannan mallamin Yahuda, ya ce lalle wallahi abin da ya faɗi gaskiya na. Ba Yahudi ba, ba Yahudi ya faɗi, annabi ya yi ya gaskanta. Kuma can ba Yahuda sun kai ma annabi gyara cewa wa ai kai ma abokaninka na cewa masha Allah wa sha Muhammadu, annabi ya umurci an ka gyara. To don me kai zaka cewa yan ɓangare ai yan tawaye na son ka faɗi ba ka karɓa, ai yan ɓangaren Jos na son ka faɗi ba ka karɓa, ai yan dariƙa na son ka faɗi ba ka karɓa, ai yan kaza na son ka faɗi? Don me? In dai gaskiya na, kai ma ka koma daga cikin ahlul jahiliya. Allah ya sauka. Don haka mala ya ce alhasilu anna almuslim yajibu alaihi, abin da yake wajibi ga musulmi, an yaqbala alhaqqa, shi karɓi gaskiya, wala tahmiluhu adawatuhu shakhsiyya, adawa da shi kai ta zaman wani mutum shina kiyaya da shi da ta ɗauke shi, wa aghraduhu nafsiyya, da irin bukatocin rayuwa da a ce shi rayuwa ta ka nuna mai ni buka ban dai son wane. Kun gane ko? Wal isha'at allati sha'u an ba'd al ahl al haqq la tahmiluhu hadhihi al umur ala rafd ma yaqulu hadha al alim, bal yantafi'u bihi. Wannan duk abubuwan gaba ɗaya, abubuwan da suka wawwatsuwa daga sashen mutanen gaskiya, to duk wannan da ya dace yadda ƙiyayya ta ɗauke shi ta mutum, shi watsi yana ce la tahmiluhu hadhihi al-umur ala rafd, shi watsi da ma yaquluhu, abin da hadha al-alim, malami ya faɗi, bal yantafi'u bihi, hatta walau kana hadha al-alim ghayr mustaqimin. Kai mala ya ce kai malami ko ba dan ko ba Ahlus sunna na ba, ko ghayr mustaqimin, ba daidai shi ka taya ba, karkataccen malami ma, ko karkataccen malami, walau kana ma yaqulu fihi Min az-zann wal aib sahihan idza qala kalimatul haqq. Kai koda ya kasance abin da yake faɗi akwai abin zargi ciki, abin da yake faɗi akwai aibi ciki, ba ingantaccen abu na ba. To idza qala kalimatul haqq, duk da ya faɗi kalmar gaskiya, wajaba an taqabala, nan dole na ka karɓa. Shi an cika ka Ahlus sunna. Ko malamin ba mustaqimi na ba, ba da bisa ga hanya daidaita ba. La li ajli hadha shakhs. Me yasa za ka karɓi gaskiya? Malai ce ba don shi mutumin ba, walakin li ajli al-haq, don tana gaskiya, gaskiya ta. Hada huwa al-wajib, wannan shi wajibi. Fa yajibu ala talabati al-ilmi, don haka malai ce wajibi na ga ɗaliban ilimi an yanhaju hadha al-manhaj ar-rabbani, su tahi bisa ga irin wannan tsari na Allah. Kai ɗaliban ilimi, ku dawo ku bi tsarin Allah. Wani irin tsarin Allah? Ko faɗi gaskiya. Annabi gashi Yahudawa sun faɗi, annabi ya yi ya karɓa. Annabi ya karɓi gyara ga hannun bai Yahudi. To don me kai za ka cewa kai sai wanda malamin da kai yi ta'ayinin cewa ita wannan ta yi ita taku? Wa huwa qabulul haqq mimman ja'a bi, shine mutun shi karɓi gaskiya daga duk ko gawa ta zo. Allah ya samu dace. To sai al-mas'alatu salisatu wa salasun, mas'ala ta 33. Mala ya ce tanaquduhum fil iqrar wal inkar, tun da warwara shine tanaquduhum fil iqrari. Nan su yi iqrari su ce abu haka nan na nan, kuma su walwale. Shine daga cikin matsala ta jahiliya, tun da warwara shine tanaquduhum fil iqrari, ga su tabbatar da abu, wal inkar, inkaruhum ma aqarru annahu min dinihim, su dawo suna inkarin abin da sun san yana daga cikin addinin su. Kama fa'alu fi hajjil baiti, kamar yadda sun ka aikata game da hajjin ɗakin Allah. Faqala ta'ala, Allah madauki sarki ya ce: wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. Babu wanda ka kyama addini na Annabi Ibrahima sai wanda ya wautar da kai ne, ya mai da kai ne wawa. Mala ya ce al yahudu yadda'una annahum ala millati Ibrahim alaihi salatu wassalam. Yahuda su suna idda'i cewa bisa ga addinin Annabi Ibrahim suke. Ni sun ka ce game da Annabi Ibrahim? Babu wanda da Annabi Ibrahim sai su da shi ko? Ni sun ka ce na ayat take? To, sun jingina kansu ga cewa Annabi Ibrahim, suna iddi'a'in cewa Annabi Ibrahim nasu na. Walakin nan amma su kuma lamma huwilatul qibla, lokacin da an ka canza alqibla ila alka'aba, an ka ce a koma ana dibin ɗakin Ka'aba allati banaha Ibrahim, wadda Annabi Ibrahim shi ya gina wannan ɗakin Ka'aba, an karu haza gayatul inkar, sai sun ka koma kuma suna inkarin haka. To shin ku kun ce Annabi Ibrahim ku da shi sai a ina kayya? To inda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya cancanta da ya zama na Ibrahim.
إن أولى الناس بإبراهيم.
Yawa lallazi wadan linnasi wa hudan lil alamin. Yawwa, to ka gani, sai suka dawo sun ce Annabi Ibrahim wa nasu na, amma da an ka canza alƙibla a bar dubin Baitul Maqdisi, a dawo ana dibin ɗakin da shi wanda sun ka ce addini ne, milla ta suka biya, wanda shi ya gina ta, kuma suna inkari. Wal iyazu billah. Li'annahum la ya'tarifuna bil Ka'aba wala bil Hajj alladhi huwa min dini Ibrahim, wa yakfuruna bit tawajjuh ila al-qibla, sun ga kafirce mu fuskanta al-qibla. Wa hum ya'lamuna anna hadha huwa al-haqq, kuma sun san cewa dibin al-qibla shi a gaskiya, don nan shi a ɗakin da Annabi Ibrahim ya gina da kansa. Wa anna al-ka'bata hiya qiblatu Ibrahim alayhi salatu wa salam, ita al-qibla ce ana dibin Baitul Maqdis. Annabi yana son Allah ya maishe shi ga cewa a juya a dibi wannan alqibla ta kaka ne. Da aka ce a juya, sai sun ka inkari. Wa anna Ibrahim huwa allazi assasa hadha albayt, ai Annabi Ibrahim shi assasa wannan ɗaki, wa banahu bi amrillahi azza wa jal, kuma shi ya gina shi ta hanyar umurnin Allah da manzo ne. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce: wa idh bawwa'ana li Ibrahim makan albayt. Wa qala ta'ala, kuma ya ce: wa idh yarfa Ibrahim alqawa'ida min albayt wa Isma'il. Wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayt wa Isma'il. Duk kaga Allah yana tabbata muna. To fasaratul ka'abatu min bina'i Ibrahim bi amrillahi wa hiya qiblatuhu. Don haka Ka'aba sai ta kasance gina Annabi Ibrahim ce da umarnin Allah, kuma ita ce alƙibla ce. Amma wa hum yankiruna hadha, amma sun ka inkarin wannan. Wa kazalika alhajj, kuma sun ka inkarin a ce a aikin hajji.
Shi a ce hajji min millati Ibrahim alaihi salatu wassalam, wa hum yankiruna, suna musun yin aikin hajji. Ma annahum yad'una annahum ala millati Ibrahim, kuma suna idda'in suna bisa ga millar Annabi Ibrahim wa ala dini Ibrahim, lakin hamalahum bughd Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ankaru hadha kull. Kiyayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ta ɗauke su ta kai su ga sun kai inkarin wannan baki ɗaya. To jama'a, ku ku yanzu mutanen mu da yawa waɗanda ka musulmi na suna danganta cewa ga mabiya Annabi Muhammad, suna ce maka su ne Muhammadawa. Shin wanda ya ce maka ne masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin shi ya kowa cancanta a ce an ce ga aikin Annabi ko ga magana Annabi a ce ita shi kame? Kaga wannan ita ma wannan matsala da yawa waɗanda ka ce ma kansu mabiya Annabi, har ma suna ce ma kansu Muhammadawa, amma in ya zo wurin sallah sai ya saki hannuwa ne. Ba muna magana akwai sallah ko babu sallah ba, muna magana cewa a matsayin ka na Muhammadi mai son Annabi, Annabi Muhammadu cewa yi mu annabawa sallar mu muna ɗora hannu na dama bisa ga na hagu saman ƙirjin mu. Ashe nan wannan aiki da kai jahiliya ce, saboda ciwon da kai annabi haka danganta kanka ga cewa Annabi Muhammad, to ko kai kowa cancanta da aiki ne da magana ta a ga cewa kai aiki irin na Annabi, kuma magana ka ta zama irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga sunan abubuwa da dama, sai ka gama wanda ka ce maka ne Muhammadi, amma yan ka ce kuma ga sunnan Annabi don ta saba ma abin da ya saba gani ko ya saba ta ya kai ne shi cika minana kawayen watsa labari da faɗa da kowace kowace. Allah shi kare mu. Don haka mala ya ce fal ka'abatu min mirath Ibrahim alaihi salatu wassalam wa tawjihi ilaiha bis sala. Yana daga cikin abin da Annabi Ibrahim ya gada Ka'aba da kuma fuskantar ta da kuma nuhin a ta ai haji lil hajji wal umra min dini. Kuma mutum dole sai ya yarda cewa da haji da umra duk suna daga cikin addinin Annabi Ibrahim. Wa haula yantasibuna ila dini Ibrahim, suna danganta kansu ga addinin Annabi Ibrahim, suna cewa suna shi ne, amma wa yunkiruna azama sha'airihi, manya manyan sha'ira addinin Annabi Ibrahim suna musun su. Fa hadha min at-tanaqud al-ajib, yana daga cikin tunka da walwala mai ba da mamaki. Kai ka ce ka yarda da Annabi, kuma an ce ga sunnan Annabi ko ga aikin Annabi. Don Allah wani ba mu wani misali guda cikin ku. In muka ce dunna abi ku kwana aka misali. Akwai wanda ka cewa masu mabiya annabin na masu a Muhammadawa, amma ga sunan Annabi kuma sun kita. Kaga akwai tun da walwala cika ko babu? To wannan yana da gaskiya aikin jahiliya kamar me? Shi ne sai yanzu misali kai ka ce abin ga a mabiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma gaba ɗaya ka ƙarshe gemen ka gaba ɗaya, kuma ba ma karshewa ba, har ma kuma kana faɗa ko kana ganin lahi, don in ka tashi siffanta zaka siffanta masu geme da siffa mai muna ta muni, kuma munin gemen ga shi siffa ce daga cikin siffofi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk malaman da suka rubuta siffa ta sun haɗu cewa yana da cikakken geme, ga irin daga riga, daga sutura daga ƙasa. Kai ka ci Muhammadi, amma mutum ya wuce kana cewa masu sa wandunan kannansu. Shin cikin wannan magana babu tunka da wallah? Ka ce kai kana bin Annabi, kuma an ci ga umarni ne ko ga magana ta yi. To kaga cikin wannan akwai tunka da walwala. Wannan duk matsala ce ta jahiliya. Allah shi kare mu. Allah kada ka sa mu cikin wannan zafina. Yace wa mislu hadha kullu man yantasibu ila al-islam, haka kuma duk wanda ya danganta kai ne ga musulunci, wa yarfadu ba'd ahkami, yayi watsi da sauran hukunce hukuncen musulunci. Kallazi yaqulu, kamar wanda kace ana muslim, ni musulmi nake, summa yadufu bil qubur, amma kuma ya tashi na dawafin kabari fa, shina roƙon mai kabarin nan. Shin nan babu tun kada walala? Kai da kace musulmi, to don me zaka tsaya kana roƙon wanda a cikin kabari? Wai da uwa yana roƙon wanda a cikin kabarin. Wai tabarraku biha, shi nemi wai tabarruki ga wanda a cikin kabari. Wai tamassahu biha, shina neman rangwame, shina neman yahiya ga wanda a cikin kabari. Fa idza qila lahu hadha shirku, an ce shirka ne, fa innahu la yatahawwalu anhu, ba zai juya ba, bal yastamiru alaihi wa yabghidu man naha anhu, sai doke shi ta yi kuma hace kuma ya doki wanda ya hana shi mamaki ne na. Shin babu tunka da walwala? Kar ka ce musulmi kace ka yarda Allah abin bauta, to don me zaka kuma kana bauta wani wanda shi wanda a cikin kabari ko shi shina ya aka zama kai ne bai shi aka zama? Wa hadha min at-tanaqud fil intisab, wannan yana daga cikin tumkar walwala.
Wanda suka yi yantasibu ila islam wa yukhalifu, zaka ga mutum ya danganta kai ne ga musulunci amma ya saba musulunci. Fi a'zami sha'airihi wa huwa tauhid, ga mai duk sha'ira ta addinin musulunci, tauhidi shine mai girma. To yana ganin aiki muna ta nan saboda abin ga nasu ko? To sai mu bari in Allah subhanahu wata'ala ya kai mu jibi, sai mu tashi matsala ta 34. Muna fata abin da muka karanta wanda daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya cire daga cikin zukatanku, Allah shi ya mana shi. Kuma ba wai kamar da mala ya ce mun daga farko wurin muqaddima, ba don alabarta mana ba, wannan ana karantar da mu don mu mu guje mu dan mu zama da haka. Yanzu kun ga in kuka duba, mun yi matsaloli guda na guda uku yau. Ta farko da mun ka fara yi yau, wato ƙiyayya da addinin gaskiya, mutum ya zama zai ƙiyayya da addinin gaskiya. Sannan ta biyu da mun ka yi shine a zan mutum ya kafirce ma gaskiya don ɗaya ta zo ga wanda ba shi bai so, bai so. Matsalan na uku, a'a, tun ka da walwala, kai ka ce musulmi kake, kuma a ga abin da musulmi ya umarni a yi ka gwabce bai, kuma haka kuma kana ƙiyayya da waɗanda suka kiran ka ga wannan. Muna fatan da wannan ɗan kaɗan bayanin da mun kai, Allah ya sa mun dace ga faɗin daidai kuma yi daidai, Allah kuma ya sa mu aikata. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.